Bismillahir Rahmanir Rahim. Munubiya, kashi na 9.
Tijara da zuciya da suka ciyo ta nesa ta finciko hannun Munubiyan da dukkanin ƙarfinta. Aiko suka yi ciki tare, don daga bakin ƙofa ake kallon su, ga security ya biyo su yana faman yi wa Baraka magana. Faɗi yake ta sakar mata hannu, amma san Baraka ba ta yi niyyar sauraron sa ba. Ita kuma Munubiya ta so yin turjiya ko kuma ta fusge hannun nata, amma kuma a ranta sai ta ce bara ta ga iyaka gudun ruwanta. Kar su yi kokawa ta sake tada wani kes ɗin a tsakiyar asibiti. Ta fahimci ɗakin da inna take shirin kaita. Shi yasa ta raya a ranta ba za su shiga ɗakin. In ta cika ta ita kuma za ta fice ta bar mata ɗakin. Dan ta lura burin Barakan tabbas bai wuce ta gagawar inna ba. Da ƙarfi ta tura ƙofa suka shiga ciki. Da sauri su ji da suka miƙe tsaye saboda yadda Barakan ta shigo kamar wata mahaukaciya. Sai yin zaton wani gagarumin abin ne ya faru. Da yadda Munubiya ta so ta cika mata hannu sai ta ƙi. Ta riƙe ta gam. Sai a sanan Munubiya ta yi da na sanin ƙin ƙwace hannunta a waje. Da ta bari sun yi ta a can ta ƙare. Dan tana shigowa ɗakin da inna ta fara tozali ta buɗe idanunta, saɓanin ɗazu da ta barta tana bacci. Da kirya Musba ya samu ya haɗiye wani ƙululun takaici wanda ya tokare masa maƙoshi, sannan ya ƙarasa wajensu ba tare da ya kalli Barakan ba ya ce wa Munubiya, ɗauki jaka ki wuce gida. Dan ya fahimci akan magana da Munubiyan ta ji suna yi ne da Barakan, ta yi wa Barakan magana. Shine ita kuma ta janyo ta, dan ta ɗaga inna hankali. Cikin ɗaga murya hargowa da hayagaga Baraka ta ce, ka san me ta yi min ne da zaka ce ta tafi kawai? Wato ta zagi banza ma kenan ko? Allah na tuba in ban da ƙaddarar aure da ta kane ne a gidanka, Munubiya har ta isa ta taka inda nake? Ballantana har ta kalle ni ta faɗa min maganar banza.
A hankali ya Musba ya limshe idanuwansa waɗanda suka yi ja. Kafin ya buɗe sai ya zuba Baraka, ya ce Baraka saka mata hannu ta wuce gida. Zan yi mata magana. Cikin gurɓatacciyar Hausa security ɗin da ya biyo su shi ma ya matso yana faɗin madan,
ki cika mishi hannu mana. Ki bar yin fada, ba hayaniya. Kalli patient fa.
Ya magana yana nuna inna da ta kafe su da idanu. A hankali ya Musba wanda yake jin kamar ya nutse a ƙasa, ya ɗan waiga ya kalli innar. Kafin ya juya da ɗan zafi ya ce Baraka ki sake ta mana.
Cikin tsananin tsiwa da rashin kunya ta ce kaga ka rufe bakinka tunda ba za ka yi adalci ba. Ƙanwarka ta zage ni ta zuba min rashin kunya, sannan ko bin ba a san abin ba za ka yi ba za ka ce wani in cika ta ta tafi? Wato ban isa ba ma kenan ko? To bari ka ji, bayan cin kashin da kake min, da azabtar da ni da kake da ni da ɗana, wallahi ban shirya sake ɗaukar rashin kunya ƙannanka ba. Don haka ba zan cika ta ba har sai ta bani haƙuri yanzun nan. Sannan kai mata gargaɗi ka ja mata kunne. Idan kuma ba haka ba wallahi sai mu kwashi ‘yan kallo ni da ita.
Da mamaki Munubiya ke kallon Baraka. Ba abin da ya fi bata mamaki irin yadda Baraka take ihu bayan inna na kwance, sannan duk ta wani dage akan wai an yi mata rashin kunya. Bayan ita Munubiyan ta bata wata 2 a duniya. Yanzu haka ita ta cika shekaru 22, ita kuma Baraka sai watan gobe. Security ya yunƙuro kenan zai magana, Mama Abubakar ta miƙe ta ce yi haƙuri, je ka, za su yi shiru, bara in yi musu magana. Ba dan ya so ba ya juya ya fita, dan ya ƙule sosai da Baraka. Yana fita baba yana shigowa riƙe da hannun takwaransa, Musin na biye a bayansu. Dama tun kafin ya ƙaraso yake jiyo hayaniya, gashi kuma ya tada su cirko-cirko. Da haka ya tambayar su ko lafiya. Maman Abubakar ce ta ce to Baba Musa, ka san dai munu da baki da kuma rashin kunya. To ina ga yau abin nata ya biyo ta kan yayar tata ne. Dan gasha ta janyo ta ta kawo ƙara, shi kuma Musbahu ya ƙi ya bari a magana. Sai cewa yake yi Munubiyan wai ta wuce ta tafi gida, zai yi mata magana. A cikin ransa baba ya shiga karanto sunayen Allah. Ɗakin ya yi tsit. Sai da baba ya ji ya ɗan daidaita tukunna ya ce Musbahu ya ce Munubiya ta tafi za su yi magana saboda nan ɗin ɗakin mai jinya ne, wadda take fama da kumburin zuciya, hawan jini, ƙoda da kuma mutuwar ɓarin jiki. Yana fatan kun fahimci dalilin da baya son a yi wata rigima a gabanta. Kar ku yi masa mummunan fahimta. Ba wai son kai yake shirin gwadawa ba. A hankali ya juya ya kalli Baraka tukunna ya ce me kike so Munubiya ta yi miki yanzu? Sai ta sunkuya da kanta ƙasa, ta cika Munubiyan hannu tukunna ta ce baba ta bani haƙuri, kar ta sake kuma. Insha Allah, baban ya ce. Sannan ya juya ga Munubiya, har idanuwansa sun yi ja suna ƙyalli tsabar ɓacin rai. Zai yi magana da sauri Munubiya ta ce ki yi haƙuri, sharrin zuciya ne, ba zan sake ba insha Allah. A jiya zuciya maman Baraka ta sauke sannan ta miƙe. Baba kawai ta ce wa Allah ya ƙara sauƙi, daga nan ta taho kamar za ta bangaje Munubiya. Gana haka yasa ta yi sauri ta matsa, ita kuma ta buɗe ƙofa ta fita. Baraka ma hannun baba ƙarami kawai ta kama suka fita bata ce wa kowa uffan ba. Maman Abubakar ce ta ɗan tsaya ta yi musu sallama, daga nan ta sa kai ta fice. Jidda da baba suna ce mata sun gode. A hankali baba ya ga hawa yana sulalowa inna ta ido ɗaya.
Da sauri ya ƙarasa ya sunkuya daidai fuskarta, ya shiga share mata hawayen nata yana girgiza mata kai, alama ta yi shiru. Sun jima a haka, kafin ba tare da ya jiyo bai ce, "Munubiya, ki kwashi duk kayanki da suke nan ki wuce gida." Sai ta fashe da kuka, cikin kukan take faɗin, "Baba, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ban yi tunanin Baraka za ta yi min haka ba." Har lokacin bai ɗago ya kalle ta ba, ya ci gaba da faɗin, "Ni kuma har yanzu ban yi tunanin baki da hankali ba. Ban yi tunanin har yanzu ba za ki iya barin abu ɗan ƙanƙani ya wuce ba, ba tare da kin yi magana ba." Cikin fushi ya musba ya ce, "Ko ma me kika ji a tsakanina da ita? Dan me yasa zaki shiga ciki har ki mata magana?" A hankali tana kuka ta ce, "Ku yi haƙuri." Ya ɗan jima yana kallonta kafin ya ce, "Ki kwashe kayanki ki wuce gida. Ki je ki fara karatu. Jidda za ta ci gaba da zama a nan, ke kuma kya dinga yin girki daga gida." Za ta yi magana ce, "Munubiya, ki je aka ce ko?" A hankali ta ɗaga kanta alamun to, tukunna ta ƙarasa ta je ta shiga haɗa kayanta. Har ta gama bata yadda ta ɗago sun haɗa ido da inna ba, don ta san ita take kallo. Sai da ta zo tafiya tukunna ta je ta rungume ta, ta ce, "Inna, Allah ya baki lafiya." A lokacin bata yadda ta kalle ta ba. Daga nan ta yi wasu Jidda sallama, baba ya bata kuɗin mota ta sa kai ta fita. Ya musbaji yake kamar ya fashe da kuka. Tabbas Baraka ta kai shi bango. Ƙiri-ƙiri fa duba yadda ta dizga shi, ta wulaƙanta shi a gaban jama'a, har da wani cewa ƙadara aure. Babban takaicinsa shine idan ya ɗau mataki a wannan gaɓar, ya san sai ya haɗu da fushin baba, saboda cewa zai yi dan me yasa zai biye mata a kes ɗin da ya haɗa ta da Munubiya. Dan da wani abin na faruwa, kowa cewa zai yabi bayan ƙanwarsa, san ba za a dubi rashin ɗa'a da furucin da ta yi a gaban iyayensa ba. Can yamma, Jidda na zaune ita kaɗai, gashi lokacin zuwan Al'amin ya yi. Ta rasa yadda za ta yi ta fita, sai da inna ta yi bacci tukuna ta samu ta fita tana ta sauri. Cikin mota ta same shi yana ta jiranta. Ba tare da ɓata lokaci ba ta ce ya zo su je ɗakin. Adamu nu ba ta nan, ta bar inna ita kaɗai. Ya murmushi, daga nan ya fito suka jera suka nufi ɗakin gwanin ban sha'awa. Sun jima kuwa suna hira, tukunna ya mata sallama ya wuce. Da Allah ya taimaki Jidda, sai ya Yusuf bai haɗu da Al'amin ba. Dan tana dawowa daga raka Al'amin ɗin ta tarar da shi a ɗakin. Kowa ya ma ya masa kwatance sai Allah. Tunda ta shigo ta gan shi sai ta tamke fuska. Daga gaisuwar da ta mishi bata ƙara yadda sun yi wata hira ba. Ita sai da ya fara faɗa mata ma tukunna ta gane wai fushi yayi ta ranar da ta gudu. Shi yasa shi kuma ya ƙi zuwa ya duba inna sai yanzu. Ganin dai duk yadda ya faɗa, fushi da rarrashi, san bai samu fuska a wajenta ba. Sai kawai ya tashi ya tafi, dan ya riga ya gama tsara yadda zai bi da ita next, tunda ya lura ba ta son a bi ta da sauƙi. Shi ma sai ya tamke fuska sannan ya fice bayan ya aje musu 1,000 a kan gado, wai su sayi abin da ba su da shi. Ko da baba ya koma gida da daddare sai da Munubiya ta sake roƙonsa akan ya barta ta je asibiti washe gari, amma fure ya ƙi amincewa. Ya ce mata da ya ta yi karatu ta dinga zuwa makaranta akai-akai kawai. Da asuba ta tashi ta shirya masa abin karya kumallo, har da ma na rana. Ta ce wa Musin ya ɗumama miyar idan an zo kaiwa. Daga nan ta wuce makaranta saboda tana so su yi karatu da Abubakar yau sosai. Gashi lecture ɗinsa na gare sa da sassafe, shi yasa take ta sauri saboda ta san baya bari a shiga muddin ya riga ka shiga. Duk saurinta kuwa sai da ta yi rashin sa'a. Dan tana karya kwana inda ƙofar tafkeken hall ɗin yake ta hango shi yana shiga, da haka ta ƙara sauri, amma duk da haka kafin ma ta ƙarasa bakin ƙofar har ya rufe. Haka nan ita da ragowar ɗaliban da suka yi latti suka ja suka tsaya a bakin ƙofar hall ɗin, don wataƙila idan sun ci sa'ar shi, ya fito ya karɓi sunansu da matric number ɗinsu ya raba musu ko da half half mark ne. Awa 3 ne lectures ɗin, kuma Sanajib ɗan ƙa'ida ne, sai ya cike awa 3 nan cif sannan zai fito. Bai yi masa kamar yadda suka yi zato ba, don kamar ma ransa a ɓace yake lokacin da ya fito, saboda ya haɗe gidan sama da ta ƙasa fuskan nan tamau kamar bai taɓa dariya ba. Shi yasa kowa a wajen ya sha jinin jikinsa. Da wani a cikinsu ma ya je yana ƙoƙarin gaya masa uzurinsa, sai ya daka masa tsawa da ta ƙara ruɗa su. Da haka duk sai suka ƙara rikicewa. Kowa kuma ya ja ya tsit, suna ganin sai ya wuce ya nufi parking lot. Har ya nufi inda ya aje motarsa, sai kuma ya jiyo. Dan in dai ba gizo ta yi masa ba, to yarinyar da yake nema ya hango a cikin dandazon 'yan lattin. Yana jiyowa kuwa suka ido biyu da ita, dan ita ma bayansa ta raka da harara, saboda ba kaɗan fa ta ji haushin tsawar da ya daka wanda yake son bashi uzurinsa. Da sauri ta sunkuya da kanta ƙasa tana addu'a Allah ya sa bai fahimci hararsa take ba. "Munubiya Musa, follow me," ya faɗa ba tare da ya damu ko ta ji ko bata ji ba. Haka kawai ya sa kai ya wuce ya shiga motarsa, ya ja ya nufi inda ofis ɗinsa yake a nan cikin BUK ɗin. Bata ji ba kuwa, ragowar mutanen da suke wajen ne suke ce mata ya ce ta bi shi. Don haka hankalinta ya tashi a take.
Saboda laifi a makaranta wanda zai janyo su Baba su sake yin fushi da ita, shi ne abu na ƙarshe da take tunanin za ta jefa kanta a ciki. A take ta gama yanke shawarar tana zuwa za ta durƙusa ta bashi haƙuri, sannan ta ce masa ita fa haka idanunta suke, ya yi haƙuri ba hararsa take ba. Tana shirin barin wajen Abubakar na fitowa daga cikin hall ɗin. Kana ganin ta kasan a rikice take. A haka ta ƙarasa kusa da Abubakar ta ce, "Yauwa Abubakar, da Allah zo mu je kai min shaida. Ka ce wa Sanajib tun muna yara haka idanuna suke, ba hararsa ne ba." Kallanta sosai Abubakar ya kafin ya ce, "Cewa yake bishi?" Da sauri ta ce, "Eh, saboda ya kama ni ina hararsa." Wata nan nauyi ajiyar zuciya Abubakar ya sauke kafin ya ce, "Ina, ba saboda harara ba ne. Manu yau ni da ke kashinmu ya bushe, ni ma ya ce in biyo shi." Za ta yi magana ya ce, "Muje, muje da sauri, ke dai ki ta addu'a kawai." Da hanzari suka ƙarasa block ɗin da ofis ɗinsa yake, ba tare da ɓata lokaci ba suka kutsa kai cikin building ɗin. Manubiya bata san hanyar ofis ɗin ba, Abubakar ne ya musu jagora. A koridon ofis ɗin ne na farko-farko, da haka suka ƙarasa da hanzari. Duk saurin da suke sai da suka tsaya suka yi addu'a, tukuna Abubakar ya ɗaga hannu da kyar ya fara ƙwanƙwasawa, a hankali kamar wanda baya sanyi. Sun fi minti 5 a bakin ƙofar. Idan Abubakar ya ɗan buga sai ya tsaya ji ko za a ba su izinin shiga. Amma shiru. Ba da ban san ga motarsa ba, kuma yanzu haka ma da suke ƙwanƙwasa kamar suna ɗan jin murya ƙasa-ƙasa, to da sai su ce baya nan. Sai da suka cire rai, hannun Abubakar dai ya fara zafi, tukunna suka ji ya ce, "Come in." Abubakar ne ɗan murza handle ɗin ya fara shiga. Dan Manubiya sai da ta tsaya ta karanto addu'o'in da za su saka zuciyarta ta yi sanyi. Tukunna ta bi bayansa ta shiga da sallama ita ma, kanta a ƙasa. A hankali ta limshe kyawawan idanunta, tana mai shakar ƙamshin AC, room freshener da na zafafan designers ɗin turarurrukan waɗanda yake haɗawa waje guda, suna ba da wani zazzafan ƙamshi mai tsayawa a rai. Dama tun da suka shigo ta fahimci kamar ba shi kaɗai ba ne. Yanzu kuwa da suka sake ba iska ajiyarsu suka ci gaba da hirarsu, yasa ta tabbatar da ba shi kaɗai ɗin ba ne. Duk da har yanzu bata yarda ta kalli ɓangaren da tebur da kujerar da suke kai yake ba. Sam ta rasa dalilin da yasa ta tsinci kanta da samun faɗuwar gaba tun farkon shigowarsu cikin ofis ɗin. Abubakar kuwa ganin kwamfuta har uku akan tebur ɗinsu, gashi daga gani da shi da abokin nasa abu mai muhimmanci suke tattaunawa. Hakan yasa ya ja bakinsa ya shiru, gudun kar ya katse su ya laifi. Dan tun ɗazu a rikice yake. Jiya dama tun da ta ji mamansa ya wa Manubiya test, shikenan take ta faman surutai. Kuma ta tabbatar masa da muddin ya janyo kansa kora daga makaranta, to wallahi sai dai ya koma ƙauye ya noma ko kuma ya aure. Dan ba zai yi a ce ta kashe kuɗi akan karatunsa tun yana ƙarami, amma yanzu ya ɓara a banza ba saboda wata Manubiya. Sannan a yanzu da ya kamata a ce ta ji daɗin karatun nasa, shi ne yake son ya sake zama mata liability, duk saboda wata Manubiya. To ba zai yiwu ba. Gaba ɗaya ta ɗaga masa hankali ta ɗaga a kanta. Dan tun jiya take faɗa tana sake nanata akan muddin aka gano su, to kamar ya gama shiga masifa ne a cikin makaranta. Abubakar na tsananin son karatu. Gashi ba ƙaramar wahala ya sha ba kafin finally ya samu gurbi ya ci gaba da karatun nasa. Shi yasa ta yi nasara wajen rikita shi da kalamanta. A hankali Manubiya ta shiga bin ofis ɗin da kallo, a ranta ta ce, "Aljannar duniya. Ina ma za a bani aron nan, in kawo ina ko shekara ɗaya ne ta yi, ta huta sosai. A haɗa mata tare da abinci mai kyau, sannan ba hayaniya. Na san tabbas za ta rage wata damuwa." Ba abin da ya fi burge ta a ofis ɗin, irin yadda aka ware wajen hutu daban, wajen aiki daban. Inda suke zaune shi da abokinsa ya yi kamar ofis, sai kuma can gefe wasu lintsima-lintsiman kujeru, ga fridge, dispenser, TV da center table, kamar dai wani falon amarya. "You guys are very stupid. Get out!" Suka ji muryar Sanajib ya raka musu tsawa. Tsananin rikici da tsoro ne yasa Abubakar ya durƙushe a wajen ya shiga bashi haƙuri. Munubiya kuwa takaici da baƙin ciki ne suka sa ta fashewa da kuka. Dan farkon zuwan su dama da ya shanya su a waje takaici ya ishe ta, daurewa kawai take. Yanzu kuwa abin nashi ya kai ta bango. Haƙuri sosai Abubakar ke ta bayarwa, amma sam ya maki tsayawa ya saurare shi. Da jara kawai yake zuba musu da ihu kamar wani ubansu. Babu abin da ya fi sake ɓata Munubiya rai irin yadda ya sako iyayensa a lamarin. Da inda yake cewa inda mominsa da dadinsa suka zo suka gani a wajen, ai da za su gaishe su. Amma da yake shi sun raina shi, shine suka zo suka tsaya musu kyam aka. Ba su da niyyar gaida su, da yake ga sa'anninsa sun tarar ko. To ai idan ba su sani ba, yau su sani. Malamanka su ma kamar iyayenka suke. In kuma suna da ja akan magana tashi, to su kama hanya su fita, shi kuma zai ba su carry over. In fact, har spill over ma sai sun yi wallahi. Idan sun isa su je iyayen nasu uwa ko uba, wani a cikinsu ya ba su A a kwas ɗinsa.
Kukan da Manubiya ta sake fashewa da shi sai da ya sa hatta shi sa Najib ɗin yin shiru. Idan wani ya zo wuce ta wajen ofis ɗin zai ɗauka dukanta ake yi. Do suka tsira mata idanu suna kallon ikon Allah. Banda Yashjob, wanda tun lokacin da ta fara kukan, a taƙaice tun farkon shigowar ma, haka ne ya daina fahimtar Najib. Yanzu kuwa kukan nata gaba ɗaya sai sake dagula masa lissafi. Bai ganta ba dan bai juya ba, sai dai kuma wani abin mamaki, iya muryarta kaɗai da ya ji a lokacin da ta yi sallama da kuma sautin kukanta, wanda a wannan lokacin yake ji har cikin ransa. Shi ne ya sa shi jin kamar ya tashi je ya rarrashe ta. Dan a lokacin da ta fara kukan, Abubakar ya fahimci takaici da kuma tuno inna ne suka saka ta kuka. Sanajib kuwa takaicin nata ne sake lulluɓe shi. Ya lura da yadda bata niyya ba shi haƙuri ba tun farko, yanzu kuma ta cika masa ofis da koke-koke. Abin da ya ce ta daina masa a aji shine yau ta kwaso ta kawo masa har ofis ɗinsa. Don haka a fusace zagaye tebur ɗin da ke gabansa, ya wuce Yash Job da niyyar nufar inda take kamar zai dake ta. Cikin hanzari Yash Job ya tashi tsaye ba tare da ya jiyo ba, ya riƙo hannun Najib da sauri, don already har ya riga ya gota shi. "Wait please," kawai ya iya cewa. Daga haka ya cika masa hannu, tukuna ya juyo ya nufi inda Abubakar yake a durƙushe, ya ce masa, "Stand up." Sai da ya limshe idanuwansa ya buɗe, tukuna ya ce, "Ki yi shiru ko ki fita." Ya mata magana ba tare da ya kalle ta ba. Da kyar Manubiya ta samu ta haɗiye kukan, sannan ta share hawayenta ta shiga sauƙi ajiyar zuciya. Ita ma har yanzu bata bari sun yi ido biyu ba. Da sauri Abubakar ya miƙe yana faɗin, "Wallahi ba na son na katse ku ne shi yasa muka yi shiru, don Allah ku yi haƙuri." Kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya juya ya ce, "Sa Najib, a yi musu afuwa mana." Shiru kawai Najib ɗin yayi, ya ƙura ya shab idanu yana mamakinsa. Tunda ya san shi bai taɓa ganin ya yi irin haka ba. Lamari wanda ya shafe shi ma barin waje yake, ballantana wannan da bai shafe shi ba. Shi har ga Allah da ya ji ya ce masa "Wait please," ya yi tunanin so yake ya miƙe ya fita, in ya so daga nan sa ci gaba da hayaniyarsu. Sai da Najib ɗin ya ga Yashjob ya ɗan yi masa murmushi, tukunna ya kau da nazarin da ya soma, ya ɗaga masa kai kawai ya juya ya koma wajen da yake zaune. Ya zuba Abubakar idanu. Can kan kujera Yashjub ya koma, ya zauna ya tsira tibin da take a kashe idanu. Da sauri Abubakar gudun kasa saken wani laifin ya ce, "Morning sir, ka ce mu biyo ka shine." Cikin katse shi Najib ya kalli Munubi ya ce, "Discourse on email and linguistics." Dibi-dibi ta hauyi kafin kawai ta yi bismillah ta rufe idanta. Tukunna a hankali ta ce, "Ban iya ba." Cikin fushi ya ce, "Ko kuma dai kin manta ko? Saboda a takardaki inda a ce ban gano yi miki akai ba tsab zan baki e." A hankali gabanta yana faɗuwa ga ɓacin rai ta ce, "Ka yi haƙuri sa, mahaifiyata ce ba ta da lafiya, tana kwance a asibiti yanzu ma haka. Shi ya sa ya yi min. Ka yi punishing ɗina amma don Allah ka ƙyale Abubakar. Tausaya min ye, ba shi da laifi don Allah." Tabbas ya tausaya mata, don ko ba a bashi tabbaci ba, ya yarda da gaske take. Duba da yadda yanayin kalar idanunta suka canza da kuma zafafan hawayen da ya ga sun zubo mata. Wannan sun isa su tabbatar masa da gaskiya take faɗa. Tun yana ƙanƙani mahaifiyarsa ta rasu bayan doguwar jinya, amma bai manta zafi da raɗaɗin rashin mahaifiyar tasa ba. Hakan ya sa ya ɗan sako zuciyarsa ta ɗan yi sanyi. Ofis ɗin ya yi tsit, ba ka jin komai sai ƙarar AC, yayin da Manubiya take ta faman sauke ajiyar zuciya a jajjere a hankali. Yashjub yana nan a zaune a yadda yake tun ɗazu, ya ƙura waje ɗaya ido. Ƙarar wayarsa ce ta katse kowa tunani. A hankali ya zaro waya daga aljihu. Ganin sunan Daddy ne sa ya miƙe, ya amsa waya yana kara a kunne, kafin ya nufi ƙofa da ɗan hanzari cike da ƙasaita. Duk lokacin da Munubiya ta shigo dama take tsaye a bakin ƙofar, har kawo wannan lokacin. Ganin da ta ya miƙe kuma ya nufo ta ne ya sa gaba ɗaya ta diririce. Ɗazu ta ji ƙarar waya, amma a zatanta bai amsa ba, ko kuma wataƙila ta sa Najib ce, ya bari akan idan sun fita ya amsa. San ba ta lura da wayar da yake kunnensa ba, dan ba shi take kallo ba direct, kawai dai tana iya ganin motsinsa ne. Ganin da ta yi dai da gaske ita ya nufo, hakan ya sa ta yi saurin ƙoƙarin kaucewa, daidai shi ma ya kauce da niyyar ya zagaye ta ya bi ta bayan ta ya fita. A tare suka sauke ajiyar zuciya sakamakon ɗan kusancin da suka sake samu, wanda ya sake dulmiya su a wani yanayi na daban. Sai da ya ya limshe idanuwansa ya buɗe, tukuna ya sake ƙoƙarin kaucewa domin ya samu ya wuce ta inda take da farko, ba tare da ya kalle ta ba yanzu ma. Amma sai aka yi rashin sa'a, dan a daidai wannan lokacin ita ma ta kauce da niyyar ta bashi hanya a karo na biyu. Ɗan taku ɗayan da ya da niyyar kaucewa kuma sai ya sa suka matso dab da juna kamar za su yi gwari. Zuwa wannan lokacin Manubiya ta tabbatar faɗuwar gaban da take samu da yadda bugun zuciyarta ya sauya tun farko shigo wasu ofis ɗin a dalilin wannan bawan Allah ne. Saboda dumo yake ƙara kusantar ta, dumo bugun zuciyarta yake ƙaruwa.
Haka kurin sai ta tsinci kanta da son kallon fuskarsa, da haka ta ɗago kyawawan idanunta wanda ruwan hawaye, takaici da baƙin ciki da damuwa da kunci suka cika su tab. Ganin sun kusa yin gwara a karo na biyu ne yasa ya sai ta ƙwayar idanunsa a fuskarta, da niyya ya ce mata ta tsaya, shi zai matsa. Karab idanunsa suka sarƙe a cikin na juna. Sai da numfashin Munubiya ya ɗauke na 'yan sakanni, tukunna da kyar ta samu ta nemo shi ta daidaita shi ya dawo mata daidai. A can ƙasan zuciyarta ta ce, "Masha Allah." Duk yadda Yashjub ya so ya ɗauke idanunsa a kanta, kasawa yi. A lokacin inda za a tambaye shi yanayin bakinta ko hanci, hatta ma da kalar fatata, to ba lalle ya iya faɗa ba, saboda tsaba yadda zuciyarsa da ruhinsa suka karkata, sannan suka dilmiya a cikin ƙwayar idanunta. Kamar irin mutum yana bacci ɗin nan, ya dinga jiyo muryar mutum daga can nesa ana tashinsa. Haka Yash ya fara jiyo muryar Daddy a can nesa yana cewa, "Hello, Yash, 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 are you with me? Kana ji na kuwa?" Wani bagwaran numfashi ya fesar, sannan ya saurin lumshe idanunsa. A hankali ya sake rantsa idanun nasa, waɗanda bai riga da ya buɗe su ba har kawo wannan lokacin. Da kyar ya haɗiye wani abu wanda ya tokare masa makoshi, kafin ya sauke ajiyar zuciya tukunna ya ce, "Yes, Daddy." Daga nan ya zagaye ta tukunna ya buɗe idanunsa ya kama handle ɗin ƙofar da sauri ya murza ya fita. Sai da Abubakar ya ce, "Manu," tukunna Manubiya ta dawo ofis ɗin. A take kunya da takaici suka lulluɓe ta, don ta san tabbas sun kula da irin kallon da ta yi wa wannan bawan Allah da kuma yadda ta kame kam ko bayan fitarsa. Kawai Sanajib ya ce kafin ya fara magana. "Dole zan yi canceling ɗin test ɗinku, both of you. Sai ku dage a exams. Bai kamata a ce na ɗaga muku ƙafa haka ba, bayan gashi na kama ku dumu-dumu. Amma uzurinki shi ya taimake ku. Ku dage a exams, sannan ko da wasa kar ku ƙare min irin wannan shirman. A test ko a assignment. Idan mom ɗinki ba ta da lafiya, ki zo ki reporting." Da sauri suka haɗa baki suka ce, "Insha Allah, mun gode sir." A hankali ya ja kwamfuta sai ya fara latsawa kafin ya ce, "You can leave," ba tare da ya kalle su ba.
Jami'a gidan bankashi ake gaya maka. Wato duk wanda ya jami'a ya fita lafiya ƙalau ya gama sumul ba wani tashin hankali ba je ka dawo, to ya gode wa Allah. Jami'a, jami'a ko azabar ɗalibi. To Allah ya sanya albarka a iliminmu kuma ya sa ya amfane mu duniya da lahira. Ga dukkan alamu dai Manubiya ta yi babban kamu. Mu je zuwa. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.